Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa a cikin shirinmu na fatawa. Shirin da yake amsa muku tambayoyinku da kuke turo mana ta hanyar SMS, WhatsApp da dai sauran watan kafafe da kuke turowa domin samun amsa. Har ma wani lokaci idan layi ya ba mu dama ku shigo kuma ku yi kira kai tsaye. Muna ba ku hakurin jinkirin farawa saboda matsala ta na'ura wadda hakan ya sa ba mu fara da wuri ba, sannan la'alla har yanzu sauti yana mana gargada. Idan har mun samu dama za mu kawo muku shirin cikakke, idan kuma matsala ta ci gaba za mu iya ba ku haƙuri. Ina muku albashirin cewa muna tare da babban malamin mu Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda shi zai amsa tambayoyin da kuka turo. Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To malam, ga tambayoyi nan yan uwa sun turo da dama. Mai tambayar farko cewa assalamu alaikum malam, barka da warhaka, Allah ya karɓi ibadunmu amin. Malam, tambaya ta ita ce, duk lokacin da na tashi yin sallar asuba bana iya yin alwala, taimama kaɗai nake yi in yi sallah. Yaya wannan sallah tawa take, ko ya matsayin wannan ibada ta sallah tawa take?
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. La shakka Allah ta'ala ya kawo mana wato taimama a matsayin wato sauƙi da sassauci da wannan shari'a take da shi.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala baya a cikin suratul ma'ida da yake bayani akan alwala, da yake cewa in kuntum junuban aw in kuntum junuban aw marda aw ja'a ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba.
Na'am.
Famsahu biwujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala lakum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun.
Na'am.
To Allah ya kawo wato wannan sauƙi na yin amfani da taimama, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine idan mutum ya rasa ruwa,
Na'am.
ko kuma ya kasance akwai ruwa amma mutum baya iya amfani da shi saboda lalura ta rashin lafiya ko gudun aukuwar rashin lafiya.
Na'am.
Da wannan zai samu goyon baya hadisin da ya tabbata sunan Nabi Dawud, hadisin Abdullah bin Amr ibn al-As, lokacin da annabin Allah ya jagorantar da shi a yaƙin Zati Salasil, wanda a ƙarƙashin wannan jagorancin sa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai sauran manyan sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da suka tafi gurin yaƙin, wanda shi ne jagora, saboda haka shi zai masu sallah, shi ne limamin su. Sai ya wayi gari da janaba, kuma aka wayi gari da sanyi. A nan ruwan da yake da shi sai ya wanke iya inda najasar ta taɓa, ya yi taimama ya musu limanci ba tare da ya yi wanka ba.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan ijtihadi ne daga gurinsa. Lokacin da aka dawo aka gaya wa annabin Allah ga abin da Amr ibn al-As ya yi, sai annabin Allah ke tambayar sa yake cewa ya annabin Allah, na tuna faɗin Allah ta'ala wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Kuma wannan tsananin sanyin da ake in na amfani da ruwa zai iya kai ni ga mutuwa.
Na'am.
Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da shi akan abin da yayi. Kenan in ma akwai ruwan, sa'an nan mutum yana tsoron amfani da ruwan zai iya haifar masa da wani ciwo, ko kuma yana da wani ciwon da in yayi amfani da ruwa zai iya kai shi ga mutuwa. Da wannan shi ma hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Jabir dan Abdullahi, da yake cewa waɗansu mutane annabin Allah ya tura su suma wata runduna, wanda ɗayansu ya ji ciwo, ciwon yana zubar da jini, kuma a gashi nan ba zai yiwu ya yi amfani da ruwa ba. Ya nemi fatawar ɗan uwansa cewa to ga halin da yake ciki, kuma yana gudun ya taɓa ruwa ya haifar masa da ko ya kai shi ga mutuwa. Suka ce masa ba abin da zai yi, dole ya yi amfani da ruwa tunda akwai ruwa ɗin. Ya yi amfani da ruwa, wannan ya zama sanadiyyar mutuwarsa. Da annabin Allah ya masu mummunan addu'a cewa sun kashe shi, Allah ya kashe su. Saboda haka ba su san cewa cutar jahilci shine a yi tambaya ba. Saboda ka wannan bawan Allah, in akwai lalura wanda take sawa Ba zai iya amfani da ruwa ba, ko da ruwan zafi ne, to wannan babu laifi dan yayi taimama yayi sallah.
Na'am. Mm.
Amma in babu wata lalura, to wannan la shakka sallolinsa babu su, yayi sallah babu alwala.
Gaskiya. Mm. Na'am.
Da ya sallah babu alwala kuma babu sallah.
Mm.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai wannan tambaya ta gaba da ta fito mana daga ƙasar Kamaru, mai ita sunan shi Abdulaziz, yake cewa Assalamu alaikum malam, ga tambaya ta. Malam, ni dai matata tana ɓata min rai. Idan na yi mata magana ita ma sai kuma ranta ya ɓaci. Idan ranta ya ɓaci kuma sai mu ɗauki lokaci, wasu lokuta har kwana 3. Sai dai siga mai rubutun tana cewa sai ya ɗauki kwana 3 baya mun magana. Ban san ko yana son ya ce ta ɗauki kwana 3 ba ta yi magana ba, ko kuma ita ce ta tura saƙon da sunan shi cewa yakan yi kwana 3 baya mata magana. Almuhim dai abin yakan kai su ga gaba idan an samu ɓacin rai a tsakaninsu.
Na'am. To menene tambayar a ciki?
To ina jin la'alla hukuncin ɗaukan kwana 3 ba a yi magana ba la'alla, ko kuma shawarwari yanda a matsayin shi na mai gida yanda zai guji aukuwar wannan abun. Tana ɓata mai rai in ya mata magana, ma'ana kamar yana ramawa kenan. Na biyu kuma ga abin yana kai su ga gaba, kwana 3 ba a yi magana ba matsayin su na ma'aurata.
To, la shakka zamantakewa ya gaji a samu wato ɓaci, ba zai yiwu a ce ana zaune kullum komai yana tafiya daidai ba. Wanda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama shi da matansa akan samu haka, wanda ya kai ga hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha da hadisin Abdullah ibn Abbas, da ya kai da sun bata masa ya ma kaurace musu tsawon wata guda, yake ba zai shiga ɗakin kowace a cikin su ba.
Na'am.
Saboda haka la shakka irin wannan zamantakewa dole a samu haka. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake istausu bin nisa'i khaira, wato ku yi zamantakewa da mata da alkhairi. Wato su mata haka suke, a karkace suke a koda yaushe. Saboda ka shi namiji ya kamata ya fahimci haka, ya haƙuri da irin ɗabi'an mace.
Na'am.
Yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id da ya hadisin Abdullah ibn Abbas, sallan Idi da kuma sallar roƙon ruwa, a sallan kusufi da annabin Allah yayi, da ciki yake cewa ya bai ga wato wacce take da tauyewan tunani, ƙarancin tunani, rashin cikan hankali irin mace, wanda da wannan tauyi da ƙarancin tunanin nata tana juya namiji tsayayye.
Na'am. Mm.
Saboda haka mace haka take. Har yake cewa lau ahsanta ila ihdahunna dahra, da yake cewa na ga mafi yawan ta mata ne.
Na'am.
Sai suke cewa dan me? Saboda kafircin su. Hadisin Ibn Abbas sai suna kafircewa Allah ne? Ce a'a, suna kafircewa zamantakewa. Nake ce da za ka kyautata wa ɗayansu, kullum kana kyautata mata, kana mata alkhairi, rana ɗaya ka ga wani abu, to za ta ce ba ta taɓa ganin alkhairi tare da kai ba. Saboda ka wannan ɗabi'a ce da namiji ya kamata ya fahimci haka. Sai sa Allah yake ce rijalu qawwamuna 'ala nisa, wato maza su ne ke jagoranci, su ke tsayuwa akan mata. Saboda irin tunaninsa da hangen nesansa yana da bambanci da irin tunanin mace.
Na'am.
Shi yasa Allah yake cewa idan ta tsaya ta miƙe, to yayi haƙuri da ita, kar ya ɗauki wannan dama na cewa shi namiji ne, Allah ya fi shugabanci a kanta, ya wulaƙanta ta ko ya ci mutuncinta.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda kala suka wannan dole ne wannan haƙuri. Sa'an nan ita mace ta fahimci cewa shi ɗin nan mai gida ne, shi ke da jagoranci, shi ke da shugabanci. Duk wanda ko Allah ya ba shi shugabanci yakan ji da wannan shugabancin.
Na'am.
Saboda ka kamata ya yi ta masa da'a, ta masa biyayya, ta masa ladabi, ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa duk wani abin da zai daɗaɗa masa ta yi shi, wani abin da zai ɓata masa ta nesace shi.
Mm.
Saboda wannan shi ne zama.
Na'am.
Saboda haka la shakka idan suka ɗauki wannan a matsayin haka za su zauna, to za su zauna lafiya. In ta ɓata masa, ya yi ƙoƙarin fahimtar da ita, kuma ya yi haƙuri, ya san cewa ɗabi'a ce ta mace.
Na'am malam. Mm.
Haka ita kuma ta yi ƙoƙarin kaucewa duk wani abin da ta san cewa in ta yi shi za ta ɓata masa.
Idan suka yi haka za su zauna lafiya, amma batun su kaurace wa juna, wannan ba wannan magana, wannan ba daidai ba ne.
Allah ya saka. Na'am, Allah ya saka da alheri.
Na kika ɗabi'a ce ta ɗan adam takan faru, amma su yi ƙoƙari su yi haƙuri tun da Allah ya haɗa su zama tare.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri ƙwarai da gaske. Wannan mai tambaya cewa yake, assalamu alaikum malam, ina da filaye waɗanda ban gina su ba. Idan na zo fidda zakka zan lissafa su a ciki ko kuma ba zan lissafa su a cikin dukiyar da na mallaka ba?
To idan waɗannan filaye ka saye su da nufin wato ka gina su ba da nufin kasuwanci ba, idan ka samu riba za ka sayar da su, a matsayin kadara ka saye su. Wannan idan kadara ne cewa ka ajiye su ne a matsayin wata kadaran da in ka samu dama za ka sayar, ba ka saye su da nufin ka gina ba, to wannan akwai zakka a kansu.
Na'am.
Amma in ka saye su, komai yawan filayen da ka saya da nufin za ka gina su ba da nufin cewa ka yi kasuwanci da su ba, babu zakka a kansu, ba za ka yi lissafi da su a cikin dukiyar da za ka fitar da zakka ba.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum malam, mutum ne ya tada kabbara don ya yi raka'atan alfajiri, sai da ya karanta Fatiha ya manta bai karanta sura ba, ya ruku'u, ya gama sallah ya tashi, daga baya ya tuna cewa a sallar tashi bai yi Fatiha ba. Shin malam wannan tana nan a matsayin cikakkiyar raka'atan alfajir ko kuma hakan ya tawaye ta?
Bai karanta Fatiha ba?
Ya karanta Fatiha bai karanta sura ba.
Babu komai, sallarsa ta yi. Wanda ya tabbata hadisin Aisha da ya tabbata Bukhari da Muslim, haka hadisin Abdullah Ibn Umar, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan wato sassauta karatu a waɗannan raka'a guda biyu na alfajir, raka'atan alfajir.
Alhamdulillah. Na'am.
Da Aisha take cewa har nake cewa shin ma ya karanta Fatiha kuwa? Wanda hatta Malikiya suka gari mutum yakan iya wadatuwa da Fatiha kaɗai. Da asali hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da yake cewa dukkan sallah akan yi karatu, abin da annabin Allah ya ji yadda mu za mu ji yadda ku, abin da ya ɓoye mana za mu ɓoye muku.
Na'am.
Idan mutum bai ƙara a cikin karatunsa na sallah akan Fatiha ba, to sallah wato karatun ya wadatar masa.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ya ƙara da wani karatu akan Fatiha to shi ya fi. Saboda haka da mutum zai takaita akan Fatiha kaɗai sallarsa ta yi ba tare da ya karanta sura ba, babu kuma wata sujada a kansa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine, saboda haka sallar sa tara kasanin fajr ta yi.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alheri. A wancan mai tambayan fila yana tambaya ta biyu da muka tsallake yake cewa tambaya ta biyu a nan malam ita ce, ragon da mutum ya yi kiwonsa a gida ya halatta ya yi layya da shi?
Ya halatta, babu abin wani cewa dole rago sai ka sayo shi.
Na'am.
Almuhim ya cika sifofin da ake buƙata.
Na'am. To yayi. Right. Allah ya saka da. Sai wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci, muna godiya da ƙoƙarin da kuke yi. Sai dai malam ina da tambaya. Wani lokaci nakan yi wa matata alkawarin cewa zan ba ta wani abu ko zan saya mata wani abu, amma hali na rayuwa yakan sa in kasa cika mata wannan alkawarin a wasu lokuta. Amma idan kuma na samu yalwa nakan cika mata wannan alkawarin. Har ya kai ga tana min nasiha cewa ba kyau in daina yin alkawari ina karyawa. To sai hakan ya sa nake shiga damuwa. Shin malam yi mata alkawarin kure ne ya kamata in daina shi ko kuma ya ya kamata in yi?
To, a tun da har ita ta fahimci haka, abin da ya fi ka bari sai ka samu dama ɗin, saboda za ka fi burge ta, ta ga cewa ka zo mata abin ba tare da ka mata alkawarin cewa za ka yi mata ba.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ya fi. Amma tun da dai alkawarin da kai ba wai karyawa kai ka fasa ba, wannan babu komai a kanka. Sai dai abin da ya fi wajen daɗa burge ta shine ka yi mata abin ba tare da ka gaya mata cewa za ka yi ba. Nan ne za ta fi kimanta ka, ta fi girmama ka.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda nan a yanzu kusan kaman baka da kima a gurinta, tun da za ka yi mata kaza ka zo abin bai yiwu ba, ko kuma hali ya sa hakan baka iya cikawa ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka dama kana yi ne don dai daɗaɗa zamantakewa. Saboda haka idan wannan abin da ka ɗauko ka ga cewa shi ɗin ya zama matsala, to sai ka canja wani salo ɗin daban.
Na'am.
Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
To sai wani baiwar Allah ko baiwar Allah, dan babu suna a jikin tambaya, ke cewa assalamu alaikum malam, ina da tambaya ta a nan ita ce, malam, ina da matsalar fitsari, idan na yi ko na gama na tashi sai wani fitsarin ya dawo min, har aiki aka min na tiyata akan wannan matsala, amma dai ba a dace ba. Shine nake son in ji fatawa akan ya zan riƙa yin ibadata ta sallah.
To wannan babu matsala, za ta ci gaba ko zai ci gaba da ibadansa.
Na'am.
Salloli, duk wata sallah zai yi. Wanda wannan hukuncinsa
Har ta yi magana ko sai ta riƙa canza kaya ko sai ya riƙa canza kaya, ba matsalan?
A ba dole ba ne, kusan matsala ce irin ta mai istihaba.
Na'am. Na'am.
Mai istihaba, abin da ya tabbata wanda an samu Fatima binta Abi Hubaysh da Zainab da abin nan kai Hamna bintu Jahshin, wanda sun samu matsala ta wato abin wato zarcewar jini, istihaba, jini ya rinka zuba masu. Da nufin Allah abin da ya kwatanta masu shine za su yi alwala a duk sallah, duk wata sallah zai yi alwala, sai ya yi sallah, ba ruwan shi da abin da ke ci gaba da zuba, saboda idan ka ce sai ya canja tufa, to koyaushe cikin canjin tufa yake, wanda kuma wannan akwai takura a ciki. Kuma shari'a asali takan dubi sauƙi a dukkan abin da yake akwai wahala a ciki, to shari'a takan dubi saukinsa. Saboda ka abin da yake a kansa shine ya rizinci yin alwala duk sallah. In ya zo yin sallah ya yi alwala, ya yi sallar da zai yi, a zahar, la'asar, magriba, isha'i, asubahi, duk ya yi masu alwala kafin ya yi sallah.
Na'am.
Wannan shine abin da yake a kansa, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai sako ta bayar Allah daga birnin Kebbi da ba sai mun faɗi sunanta ba take cewa assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce, mijina ya ce min in dai na fita ba da sanin shi ba a bakin aure na. Yanzu da wannan magana an kai shekara 1 kenan da yin wannan maganar. Sannan sai na fita ba da sanin shi ba. Na fita na dawo gidan amma ba tare da shi ya sani ba. To tambayar da take yanzu malam, wai ya matsayin aurensu da wannan mijin?
To a irin wannan yanayi malamai sukan kasa abin kashi biyu. Na ɗaya yana komawa ga shi abin da yake nufi, tunda wannan lafazi ba sarihi ba ne.
Na'am.
Idan yana nufin gargaɗi ne ya tsoratar da ita, to babu komai, auren yana nan.
Na'am.
Amma in yana nufin cewa ya sake ta, to ta saku, tunda sharaɗin da ya gindaya ta aikata shi.
Na'am.
Kuma a lokacin da ya faɗi maganan bai faɗa cewa zuwa wannan lokaci ba, kenan ko da yaushe ta fita to a bakin aurenta. Idan yana yi ne saboda ya gargaɗe ta, ya tsorata ta daga fita, wannan babu komai. Amma in yayi da nufin cewa ya sake ta, to ta saku.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
Wallahu ta'ala a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba ta bayar Allah ce take cewa assalamu alaikum Africa TV. A tura wa malam tambaya ta ita ce, mijina ya rasu, to abin da muka gada ni da 'ya'yana gidaje ne, sai muka saka 'yan haya a cikin gidan. Duk shekara ana ba mu, ana biyan mu, abin da ake biyan mu shi muke bukatunmu na rayuwa na yau da kullum. Shin malam sai mun fidda mu kuɗin nan zakka ko kuma in ba su mu ci gaba da lurori ni da 'ya'yana da wa'annan kuɗin? Ya abin yake? Muna son ƙarin bayani.
To abin da yake akan ku a nan, idan an karɓi kuɗin zakkan nan, idan aka fitar da abin da ya shafi bukatunku na yau da gobe na lalura, abinci, makaranta, tufatarwa, duk dai abin da ya shafi rayuwa na lalura, ciyarwa da sauransu, an fitar da shi, a dubi abin da ya saura.
Na'am. Kuɗin haya. Na'am. Na'am malam.
Idan abin da ya karu akan kuɗin ya kai nisabi,
Na'am.
to sai a fitar masa da zakka.
Na'am.
Wannan a umumin maganganun malami. Akwai dai kamar malikiya za su kalli cewa tun da kuɗin nan na haɗaka ne, idan an fitar da laluran abin da ya rage, shin kowa a cikinsu ya mallaki nisabi ko bai mallaka ba? Misali ita da 'ya'yan nata, da za a raba kuɗin, kowa kuɗinsa ya kai nisabi, sai a fitar masa da zakka.
Na'am.
Saboda asalin hadisin da ya tabbata a Bukhari, hadisin Anas bin Malik da annaban Allah yake cewa ba a raba abin da ke haɗe, ba za a haɗa abin da yake a rabe ba don gudun wato zakka.
Na'am.
To A nan akwai malamin da suke fahimtar cewa dukiyar da take haɗe,
Na'am.
to aka mata hukuncin dukiyar mutum ɗaya, tun da shi wato a sa'i wanda yake karɓan zakka in ya zo fitarwa ba sai ya raba ba, zai fitar ne gaba ɗaya. Shi yasa ake ce wal khaliqani yarji'ani bisawiyya.
Na'am.
To a nan idan ya kasance an ɗauki wannan hadisi, wannan fahimta, dukiyan kenan a haɗe yadda yake za a fitar masa da zakka ɗaya. In kuma aka ɗauki fahimtar malikiya cewa dole sai kowa cikin da suka yi haɗakan nan ya mallaki abin da yake nisabi cikakke, wato bayan fitar da abin da yake na lalurar rayuwa, to a nan sai a fitar masa da zakka.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri malam, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum, sunana Muhammad Lawan daga Najeriya. Malam, tambaya ta ita ce ina fitar da zakka a watan Ramadan, sai wani ya tambaye ni bashi kafin Ramadan ɗin, sai na bashi, amma ni a zuciyata da manufar zakka na bashi, ba wai bashi na bashi ba. To shine daga baya dai na ce bari in tambayi malamai in ji ya hukuncin wannan zakkar take. Na yi ta kafin lokaci, sannan kuma a ganiyar da na kudurta na ba mutumin.
To zakkar ta yi, don babu laifi a gabatar da zakka kafin lokacinta. Ana iya gabatar da zakkan shekara 2 ma, amma malamai sun ce kar ya wuce shekara 2.
Na'am.
Da wannan ya samu asali hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira, kisan Umar lokacin da annabin Allah ya tura shi a matsayin sa'i mai karɓo zakka, ya je gurin Khalid bin Walid bai bashi ba, ya je wajen Ibn Jamil shi ma ya hana shi, ya je wajen Abbas shi ma haka. Ya dawo yana wa annabin Allah bayani a cikin riwayar Imam Muslim, yake cewa shi Abbas ai wannan shi yake bin bashi ma saboda an riga an karɓa a gurinsa, wato zakkansa ta riga ta gabaci lokacin da ya kamata ya fitar da ita.
Na'am.
Da akan wannan malamai suke gina cewa babu laifi mutum ya gabatar, wanda wannan yana cikin fikihu, yana cikin fahimta, mutum ya lura da cewa lokacin da ake tsananin buƙata ya fitar da zakkansa a lokacin, lura da cewa bukatan da mutane suke da shi kafin lokacin fitar da zakkansa.
Na'am.
Yasa Allah yake ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu.
Gaskiya ne.
Me yasa waɗannan suka fi waɗanda suka fitar daga baya? Saboda sun fitar sun yi a lokacin da ake da tsananin bukatan abin.
Na'am.
Saboda haka babu laifi mutum ya gabatar da zakkansa, lura da cewa a lokacin an fi bukatan zakkar. Sa'an nan idan ya bashi, misali, dole ya lura cewa shin wannan mutumin da yake neman bashin nan yana cikin mutanen da suka cancanci a basu zakka, mutum nau'i takwas ɗin da Allah ya lissafa, kafin ya yi haka ɗin. Sa'an nan ya bayyana masa cewa wannan kuɗin da ya bashi zakka ya bashi, ba bashi ya bashi ba.
Na'am.
Ya lura da waɗannan abubuwa, idan aka samu haka babu komai, zakkarsa ta yi.
Idan abokin kasuwanci ne misali, kaya ne kaɗai suka makale, bai cancanci zakka ba, to ba sai ya bashi ba, sai ya duba wani miskini. Na'am.
Ya zama bashi ne, bai zama zakka ba, saboda ai baya cikin wanda suka cancanci zakka.
Na'am. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. Daga wannan Malam Muhammad Lawan ɗin bari mu je ƙasar Ghana, inda za mu karanto malam tambayar Ibrahim Khalil a Kumasi Ghana. Yake cewa malam barka da warhaka. Tambaya ta a nan shine ina jin ana cewa mutane Abdul Muttalib. To shin malam shi ma sunan Allah ne har ake masa idafa, ko kuma dai ya hukuncin wannan suna yake?
To la shakka wannan suna an samu maganganu a kansa, to amma ya tabbata ya inganta cewa za a iya raɗa suna da Abdul Muttalib. Tunda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa ya raɗa sunansa cewa shi din Ibn Abdul Muttalib, a nan nabiyyu la kadhib ana Ibn Abdul Muttalib.
Na'am.
Saboda haka babu laifi aka suna da wannan.
Na'am. To ya
Wanda Ibn Hazm ya yi bayani a cikin muhallansa akan wannan suna din.
Na'am. Allah ya saka da alheri malam.
Yana.
Sai tambayar shi ta biyu yake cewa malam tambaya ta ta biyu a nan ita ce, ya ya kamata mutum ya yi idan wani lalura ya sa yana yin sallah a zaune? A nan halin zai ɗora hannu ɗaya kan ɗaya ne a ƙirjinsa ko kuma zai saki hannu ne saboda larura ta a zaune yake sallah?
Zai ɗora hannunsa a ƙirji.
Na'am.
A kan ina yake?
Wai wannan zai riƙe hannu ko zai sake hannu idan yana sallah a zaune?
Babu wani ai shi riƙe hannu ba da zama da abin nan, tun da duk yana zaune nan yana kiyasta cewa a tsaye yake, saboda kai hannayensa inda yake saka su lokacin da yake tsaye haka zai abin nan ɗinsu, wato zai ɗora dama akan hagu akan kirjinsa.
Na'am. Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Sai wannan mai tambaya, ina jin bai rubuto ƙasa bai, kamar daga yawa daga ƙasar Benin, yake cewa ina da tambaya malam, ina da mata guda biyu, ɗaya daga cikinsu tana faranta mini, idan na faranta mata rai ina da laifi ko kuma ban da laifi? Sai ya rubuto sunan shi ya faɗi kuma daga ƙasar Benin, yake cewa a tashi lafiya.
To la shakka irin wannan tambaya kusan jiya mun amsa irin ta wajen kyautatawa.
Na'am.
Wato mutum ya kyautatawa ɗaya daga cikin matarsa, wanda a nan idan ba abu ne na wajibi ya kauye wa ɗayar ba, to wannan babu laifi don saboda abin da kake masa yake jin daɗi ya masa wani alheri ko ihsani, wannan babu laifi.
Na'am malam. Gaskiya ne.
Wanda mun kawo dalilai da suka tabbata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daga ciki akwai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha na kishin da take nuna wa game da Khadija.
Na'am.
Wanda ya kai ga annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yanka rago su kutum ya raba shi wa abokanin Khadija.
Na'am.
Aisha wannan abin yakan taɓa ta, kishin ta ya motsa har ta yi maganganu. Annabin Allah ya ce to kar ku cutar da ni. A ita ta kasance ta kasance ta kasance kuma duk ‘ya'yana daga gurinta suke.
Na'am.
Saboda haka akwai abin da yake tunawa na irin yadda kyautatawar da Khadija ta masa, shi yasa yake mata irin wannan kyautatawa ɗin.
Na'am.
Hakan nan ita Aisha kanta, matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun fahimci yadda annabin Allah ke son ta. Shi ya sanya ma mutane idan za su yi kyauta sai su daidaici ranar da annabin Allah ke ɗakin Aisha su masa kyauta, saboda haka yakan faranta masa.
Na'am.
Kaga nau'i ne na insani. Haka Sauda bintu Zam'a lokacin da ta ga cewa ta tsufa, annabin Allah bai da bukatanta, ta ɗauki rananta ta ce wa annabin Allah in za ka yi rabo kar ka yi da ni, rana na na ba wa Aisha wannan ranan.
Na'am.
Kaga a nan annabin Allah ya karɓa. Da a ce wani abu ne na cutarwa sai ya ce a to yanzu nan tunda haka ne wannan ranan naki za a zagaye ki wa sauran matan. Amma sai ta ce na ba wa Aisha.
Na'am.
Kaga an fifita Aisha da kwana biyu akan sauran matan. Da wannan nau'i ne na ihsanin da ya mata.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kenan yadda mace take kyautata da yadda miji ke jin daɗin ta, wataƙila ya mata wani ihsani, wannan ba laifi ba ne, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai wannan mai tambaya yake cewa akarmakallahu, ga mutumin da yake da niyyar zuwa aikin hajji sannan kuma jirgin su ba 1 ga watan Zulhijja zai tashi ba, shin idan watan Zulhijja ya shiga shi ke ba 1 ga watan Zulqa'ada zai tashi ba? A malam, daga wannan watan ya kama zai iya daina yanke farce da shafa turare har sai ya tafi ƙasa mai tsarki?
A'a, ai shi daina tunanin sai ka shiga ihrami ne.
Na'am. Na'am.
Lokacin da mutum wato ya riga ya yi ihrami ya niyya kenan. Ba wai daga kasarsa da shike yana da niyyan aikin haji ba, a'a, har ya je in ya tafi ma har ya je Madina, kwanakin sa Madina duka kayan gida zai sa, zai shafa turare, zai kusanci iyalinsa, har sai ya zo lokacin da ya shiga ihrami ya yi niyya in tamattu'i zai yi, ya yi niyyan umra daga Muzdalifa kenan, in daga Madina ya taho.
Mm.
Daga nan ne waɗannan abubuwa suke haramta masa har sai ya sauke umransa.
Na'am.
Ya zo Makka ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, sai ya yi aski, shi kenan kuma sai ya koma saka dukkan wani abin da da ya haramta.
Mm.
Sai ranar 8 ga wata, wato watan Zulhajji, zai ɗauki niyan aikin haji.
Na'am.
Daga nan kuma sauran abubuwan da za su ga halattan suke haramta kuma na turare, kaya ɗinkakke, riga da wando kenan, da kuma abin da ya shafi turare, kusantan matarsa, duk waɗannan abubuwa da aski da kuma yanke farcensa duk suke haramta.
Mm. Mm. Na'am.
Har sai ya yi sai ranar Arafa, ranar 10 ga wata ya zo ya yi jifa, ya yi biyu daga cikin abubuwan da cikin abubuwa huɗu da ake yi, ko kuma cikin abubuwa uku da ake yi a ranar 10 ga wata, in yayi biyu shi kenan.
Mm. Mm.
Daga nan kuma sauran abubuwa sun halatta masa.
Sai dai in bai yi tawaful ifada ba, ba zai kusanci matarsa ba.
Na'am.
Saboda haka batun kayan niyya daga nan babu wani magana wata ya shiga ko kaza ya shiga, har sai in ka tafi can ka shiga ihrami, ka ɗauki niyya, in tamattu'i ne yadda na faɗa, in kuma kira ne za ka yi haɗa aikin haji da umra, daga inda ka ɗauki niyya sai ran da ka sauke aikin haji a sauran abubuwa suke halatta.
Na'am. Na'am malam. Na'am. Mm.
Kenan haramta wani abu sai ka shiga ihrami.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Malam mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum daga Maiduguri a tarayyar Mustapha Ali daga Maiduguri a tarayyar Najeriya. Ya ce assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ita ce, meye hukuncin musulmi ya je aiki a coci? Shine dai kusan in ce iya abin da ya rubuto.
Haramun ne,
Na'am. Irin malam buga kwano, yi musu kujerun zama.
saboda ta'awuni ne akan sabon Allah. Haramun ne, duk wani abin da zai zama akwai sabon Allah a ciki haramun ne, saboda Allah ya ba da ka'ida wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal 'udwan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani kuma sabon da ya kai mutum yayi abin da za a yi ta shirka wa Allah.
Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Na'am.
Saboda babu abin da ya kai wannan mutum ya taimaka wajen gurin da za a yi shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka haramun ne wannan.
Mm. Na'am. In ya haƙura sai Allah ya buɗa mai ta wani waje, aikin da suka gayyace shi ta yiwu a bashi inda ba saɓon Allah za a yi ba.
E, wannan dai ko ma menene dai haramun ne.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Dole ne ya bar shi.
Na'am. Sai wannan yake tambaya malam, banki ne muka yi alkawari da su za su bani bashin mota zuwa wani lokaci in biya.
Yana.
To amma sai suka tura ni gun da zan karɓi motar, na zagaye na ce wa mai ba da motar ya bar motar ya bani wasu kaso na kuɗi, sannan shi ma ya ɗan riƙe wani abu ya yi shiru. To amma shin malam hakan ya yi daidai? Na fi buƙatan kuɗin akan mota.
To asali kai ne ka je, wato ya kamata a ce ya fito ya me yake nema. Shin kuɗi nema ko bashi? Sannan in banki ya tafi. Kaddara misali ya je Jaiz yana bukatan mota.
Mm. Mm.
A Jaiz Bank ba sa sai da mota.
Mm.
Misali ba su da kuma gurin sai da mota.
Hakan na'am.
Wataƙila sai dai su tura shi gurin wato masu sai da mota ko kuma su su haɗa baki da masu sai da mota.
Na'am.
Su yi ciniki shi kuma ya ƙara masu wani abu wanda asali irin wannan cinikayyan haramun ne.
Mm.
Almuhim shi abin da ya yi a nan wato ba daidai ba ne, ya kamata ya fito ya ce ga abin da yake buƙata.
Na'am.
Saboda a nan gurin shi wanda ya je neman bashi a gurinsa, shin shi harkan sai da mota yake yi? Idan harkan sai da mota yake, ya kamata ya ɗauki mota ya bashi. Idan ba harkan sai da mota yake yi ba, ya ce masa bayi da shi.
Na'am.
Da bai kamata ya tura shi wajen wani can ya karɓi mota, sa'an nan shi kuma a nan ya dawo masa ko da kuɗin mota ko kuma da wani abu makamancin haka. Wannan haramun ne.
Na'am.
Saboda haka a nan shi lokacin da ya tafi a can, ya kamata na farko ya ji tsoron Allah ya faɗi bukatarsa. Shine asali irin abin da ake cewa bai'ul ina.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan akasin abin da ya faru ne. Akasin shine shi asali ya tafi da neman kuɗi.
Mm.
Ya je gurin mai wanda ya je neman bashi a gurinsa ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Da ya je sai ya ce yana bukatan kuɗi, ɗan kasuwa ce bani da kuɗi amma ina da kaya.
Na'am.
Kayan nan ya kai kuɗin da kake buƙata, amma zan sayar maka da shi sama da yadda kake buƙata.
Mm.
Ka fahimci maganar?
Na fahimta malam.
Zan sayar maka da shi sama da yadda kake buƙata, amma zan saye shi kuma kasa da hakan baka kuɗin da kake buƙata.
Mm.
Inda in ka zo ina bin ka bashi, ka nemi bashin 10,000 amma za ka dawo mani da 11,000 ko 12,000, amma kayan nan yana gurina. Shine irin wannan abin da ya tafi shi ya zafi. Da ya je maimakon ya karɓi mota sai ce a'a, ba motar nake so ba, kuɗi nake so.
Kuɗi. Mm.
Saboda haka ka bani kuɗi kaza, sannan kai ma ka riƙe wani abu da ita motar fa. Sannan in ya zo mai da bashin wa zai mayarwa? Shin wancan da ya tura shi ne zai mayarwa kuɗin ko waye zai je ya mayarwa kuɗin?
Na'am.
Saboda haka a nan akwai dungu, la shakka ya shiga kamar nau'i na bai'ul inan da ya haramta a shari'a.
Mm.
Saboda haka ake yayi irin wannan. Ya kamata mutum ya zama Ya faɗi abin da yake buƙata.
Na'am. Na in kuɗin ne ya je ya ce ma banki yana buƙatan kuɗi, in za su bashi farin kuɗi su bashi, in ba za su bashi ba su hana shi.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam, in na fahimci tambayarsa. Shi kenan, ya su ce ba su da shi.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Wannan cewa take yi, mala ina son ƙarin bayani akan salatul istikhara, musamman lokacin da ya dace a yi ta.
Na'am.
Na ji kamar an ansa irin ta a tambaya a lokacin da ya ce istikhara. Ita wannan ta ce tana son ƙarin bayani. Ina jin ta yi tana son ta ji me za a karanta kuma yau ina ake karantawa, bayan sallah, cikin tahiya ko kuma, amma ta ce musamman lokacin da ake yin sallar.
To, a jiya mun yi bayanin cewa shi istikhara bai da wani lokacin da aka kayyade masa cewa lokaci kaza ake yi.
Na'am.
Kawai iya mutum ya nisaci lokutan da aka haramta a shari'a na yin sallah.
Na'am.
Da ya tabbata sai Muslim hadisin Uqba ibn Amr da hadisin Amr ibn Abasa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa ba a sallah lokacin da rana take faɗuwa har sai ta gama faɗuwa, da kuma lokacin bayan sallah asubahi har zuwa lokacin da za ta fito sai ta gama fitowa, da kuma lokacin da rana take tsakiyar sama.
Na'am.
Waɗannan lokuta wato haramun ne bi zatiha, waɗannan lokutan haramun ne a yi sallah a lokacin.
Na'am.
Saboda haka waɗannan su ne lokutan da ya kamata mutum ya kiyaye kar ya yi wata sallah. Saboda haka sallan istikhara mutum zai yi kamar yadda ya tabbata sahih Bukhari hadisin Jabir cewa mutum zai yi alwala ya raka guda biyu sai ya roki Allah, ya roki Allah, ya nemi zaɓi a gurin Allah subhanahu wata'ala akan abin da yake so na abin da ke fuskanta na wani ciniki ko aure ko wani abin da bai san wato abin da zai biyo baya na gaibu da yake cikinsa ba.
Na'am.
Saboda haka sai mutum ya roki Allah, Allahumma inni astakhiruka بعلمك وأستقدرك بقدرتك فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم هذا الأمر sai mutum ya faɗi bukatarsa.
Na'am.
Da yake bukatu ya faɗi buƙatar cewa abu kaza yake buƙata. In wannan alkhairi na khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri faqdirhu li thumma barik li fi. Aw tara fi ajili amri wa ajilihi faqdirhu li thumma barik li fi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra mutum ya faɗi abin sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri aw fi ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdir lil khaira haythu kana thumma radini bihi.
Mm. Na'am.
Saboda haka wannan shine addu'an da ake yi.
Allah ya saka da alheri.
Wanda wannan addu'a na tattauna shin a tahiyya zai ko bayan ya yi sallama.
Mm.
Wani sun fifita cewa mutum ya yi shi bayan ya idar ya yi sallama ya daga hannaye ya roki Allah.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Kusan malam ana nuna mana cewa lokaci ya ƙure, ina ganin a wannan tambayar za mu tsaya sai kuma a mako mai zuwa in Allah ya kai mu. Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya sanya a mizanin lada wannan ƙoƙari da ake yi.
Amin amin, jazakumullahu khairan.
To mun gode sosai ma masu kallo, da ba abin da ya rage sai dai mu ƙara gode wa malam da kuma dan uwa Ammar Tajuddin da ke ɗaukan hoto, sai kuma Ibn Majah Bukhari mai kula da na'urar sauti, Yahya Ahmad da ke kula da na'urar CG, da mai tashi aikin Thalithu Abba Thalis, sai kuma Ahmad Ishaq mai kula da ɗakin watsa shiri ne mai gabatar Umar Alhaji Yusuf.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A madadin dukkanin wanda na kira sunayensu, musamman Malam Sani Musa Magawata mai shiryawa sai da mai tsarawa da kuma shirya shirin, sai kuma Hani Ali Mahmud da ke jagorantar shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.